Masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari Ce, ɓangarenmu na tattaunawa da wannan bako da muka faro da shi tun a kusan zan iya cewa makonni da suka gabata, wanda a yau gashi za mu shiga kashi na 9. Wannan bako dai ya ci gaba da ba mu labarin irin ƙalubalen da ya fuskanta a cikin rayuwarsa. Ya ce ya ci gaba da zuwa wannan kamfani yana wannan aiki, har daga bisani waɗannan abokanai nashi suka ba shi shawaran ya kamata fa ya samu ɗaki musamman wanda zai kasance shi kaɗai. Ya ce hakan aka yi, aka nuna mashi wani ɗaki wanda yake kusa da wannan kamfani. To a ƙarshe dai mun tsaya a gurin da yake gaya mana cewar ya kasance fa a wannan abinci da wannan kamfani suke bayarwa, ya ce baya iya cin abinci da kowa sai wannan abokin nashi wanda jininsu ya haɗu, wato suka shaƙu kenan. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 8 kenan. Yanzu sai mu ɗora a shiri na 9 da nike neman afuwan ku masu sauraro, musamman waɗanda suka fara jin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Duba da za su ji canjin murya na wannan bawan Allah da ma muryar tawa kanta. Saboda wannan bawan Allah ya buƙaci da mu ɗan sakaya muryar tasa, wato mu ɗan canja ta, kuma mun yi hakan. To canjin da muka yi ma muryar tasa ce ta kasance ni ma muryar tawa a tattaunawar za ku ji ta canja. Da fatan za a yi mana afuwa. Mu'azu Musa Ibrahim ne zan kasance da ku, da fatan za ku biyo mu domin dai ku ne dirka ta biyu da kuke fitowa ku bayyana irin ra'ayoyinku akan abin da kuka fahimta a kowane irin labari.
Barkanka da shigowa a karo na 9.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina kuwa fatan alkhairi.
To ya aka ƙare a wannan waje?
To abin da ya faru shine mun ci gaba da zama, na ci gaba da rayuwa a wannan guri da na karɓa. Ina zuwa ina dawowa, ina zuwa ina dawowa, muna tafiya da ni da wannan abokin nawa wanda ya bani shawara na karɓi wannan gurin zama.
To shi a wannan lokacin shi ma kusa da kai yake gidansa ko?
Shi da ɗan rata tsakanin gidana da shi.
Yana da aure ne?
Yana da mata. To amma fa ban taɓa ganin matar ba. Kuma ni ban taɓa zuwa gidan shi ba, kuma bai gayyace ni ba, kawai dai amma akwai shaƙuwa tsakanin ni da shi sosai.
Tun da wajen aikin ku ɗaya.
Gurin aikin mu ɗaya da shi. To sai ta kai ta kawo shi wancan da muke cin abinci da shi da farko wanda ina ɗakin sa ɗin nan. To yanzu mun daina, amma ba wai mun yi faɗa ba ne ko mun samu matsala, a'a. Saboda kawai da na ji canza gurin zama, na zama gurin zama na nawa ni kaɗai ne. To a can fa ina yin abinci ne nawa.
Haka abinci kake da kanka?
Ina dafa abinci ne saboda ni na ƙi jinin siyan abinci a rayuwata. Ban ƙaunar siyan abinci.
To komai da komai kana siyowa ya kasance tunda a dama ai a baya ka iya girke-girken ka.
Na iya duk wani abin da nake so in ci, nau'in abinci zan iya sarrafa shi kuma in ci. To a gaskiya lokacin ma ni ina da son kashe kuɗi. Kuma kuɗin da zan kashe ba wai ina kashe shi ne wata hanya ba, kawai dai abin da zan ci in mai daɗi ne ina son shi.
Eh, wato kakan ƙawata abincinka.
Ƙwarai kuwa.
Amma kamar me da me ka fi dafawa? Tunda na ji kamar kana cewa duk wani nau'in abinci da kake so kana iya dafawa. Wataƙila mai sauraro zai ce kamar me da me ka fi iya dafawa?
Haka ne to, kaga a farko ni ma'abocin son tuwo ne gaskiyar lamari.
Tuwo kamar tuwon masara ko tuwon dawa ko tuwon shinkafa?
In mai sauraro bai manta ba, irin eriyar da na taso mun fi amfani da gero ne.
Tunda ka gaya mana ma kana zuwa niƙa.
To ni na fi amfani da irin na je ni gida, mahaifiyata tana yi min irin gari in taho da shi, duk da ba wai na tsawon lokaci ba ne, saboda kar iya lalace in ya ɗau lokaci mai tsawo. To amma ina yin dai tuwo irin na shinkafa.
Kana yin na gero ɗin farko?
Ina yi, eh, kafin garin da ta ban ya ƙare. In ya ƙare kuma zan ci gaba da yin irin wanda nake so.
Tuwon shinkafa ko tuwon masara?
Tuwon shinkafa, ba na son na masara. Kawai na shinkafan dai.
To miya fa?
Miya na ina da son miyan kuka ko na Kuɓewa.
Kakan kaɗa abunka.
Ina
Kana da irin mabirgi ko mene?
Ina da shi da yake ai ba ta da yawa, ba sai an saka wannan abun ba. Kuma ba ta irin wannan abubuwan da
Guda haka da sauransu.
Ba ta yi gaskiya. To ina da son irin wannan, ina da son dai canza abinci da
To kamar me kuma bayan tuwo?
Yawanci irin shinkafa, irin
Dafa shinkafa jollof?
Fried rice da kuma mai miya ko dafaduka, duk irin nau'in shinkafa duk na iya yi.
Duk ka iya irin su dambu fa?
Ai duk, ai to bai ba na son duk wannan, ba wai Ba su dame ni ba, amma duk na iya yin su.
Su dambu duk ba su dame ka ba.
Kawai dai ba na son cin su.
To ya kasance a wannan waje kana yin girkin ka.
Ina yi. To a nan da ban san shan tea, amma na koya saboda yau da gobe ta sa na koya. To da na ji ban san biredi, ina yin irin cincin ɗin nan.
Duk da sana'ar biredi da kai a baya, baka son cin biredi?
Ba na son ci saboda already gaskiya a wancan time ɗin mun ci biredi sosai gaskiya.
Ko ka ci har da na gaba ne?
To kusan hakan zan ce, ban son cin sa sosai amma ina ci. To sai na yi irin cincin ɗin nan, in yi shi da yawa in ajiye.
Kai kake yin cincin ɗin?
Ni nake yin kayana da kaina. Kuma ni mahaifiyata bata koya min ba, kawai ni dai na san
Wasu girke-girken duk daga baya ne ma da kanka dai ka iya.
Ni dai na san kawai na koya.
Ko kallon TV kake kana koya ne?
To ai a lokacin TV babu irin wannan labaran wani girki da wani waye, duk ban ga ana yi ba. Kawai dai ni dai na san an faɗa da baki, kawai na iya na koya. To ina son ci zan yi. To duk wani abu na ƙwallon da ƙwamulashe ina iya yi.
Kana iya yi.
Ina yi in ci. Don haka a kamfani ni ban siyan abinci. To ana ci gaba da ta wannan rayuwar a haka a haka, sai da dai a taƙaice sai da ni shekara 9 a cikin wannan shago.
Shekara 9.
Kuɗin shekara 9 na biya, na shekara 9 shi ma yana dab da ƙarewa. To sai wata matsala ta faru da ni.
Kafin matsalar mu je ga ita. A wannan lokaci, duba da tun farko ka gaya mana kai fa ba mai son karatu ba ne. Kuma gashi a gida ga yadda aka yi, kuma ba tare da iyaye ma sun bibiyi meye matsalar da ya sa kai baka son wannan karatu ba. Ka fara tunani na a wannan lokaci, musamman ɓangaren sallah, ka yi ƙoƙari ka je ka ɗan samu gurin da za ka rinƙa ɗaukar karatu, ko da kuwa karatun sallah ne, ya kasance ka gyaggyara wannan matsalar?
To haka ne, tun tsawon shekarun da na yi a cikin garin da nake, iyayena da 'yan uwana babu wanda ya taɓa irin yunƙurin ya zo inda nake ya ga ma wace iriyar rayuwa nake. Don haka wannan ma wani ƙalubale wa iyaye, ya kamata a ce in dai ɗansu yana wani gurin, to ya kamata a ce suna bincikar yaya ainihin wace iriyar ma rayuwa yake. Ba sai dai kawai su ga ɗa ya zo ba, me ya kawo musu, me aka samu. Ba sa bincikar ma me yake ya samu ɗin. To wannan ƙalubalen gaskiya na fuskance shi.
To amma ɓangaren ɗan ka ce to bari ka je ka ɗan nemi ilimi ba?
To idan ina aikin kwana haka, idan na dawo haka da na ɗan yi bacci na tashi, akwai wani masallaci haka ana ɗan ɗaukan karatu.
Kusa da ku.
Eh, nakan je ni na yi. To amma fa wani lokacin in na je yau, gobe ba zan je ba.
Me yasa?
Kawai ni sai in ji kamar wanda ake hana ni son zuwa ɗin. Kuma abin da za a gaya min wani lokacin ba ko da yaushe nake riƙewa yake zaunawa a kaina.
Shi abun da za a gaya maka. Wannan matsalar da take faruwa da kai tun kana ƙaramin nan ta biyo ka har girma.
Gaskiya ta biyo ni. Dan da ma a wannan kamfanin abin kaman ƙara yiwuwa ƙaruwa ma yayi.
Wannan matsalar.
Eh, amma dai Allah ya taimake ni, ni ban samu matsala wa kamfani ba saboda ina samun goyon bayan irin shugabannin da nake ƙarƙashin su. To sun fahimci ni dai ban da wata matsala, kawai face wani abu ne na daban wannan da ya shafi kamar rayuwata.
To amma a wancan ɗan zuwa ka ɗauki karatu, ka ci sa'a ka samu ilimin kamar yadda za ka yi sallah, gyaran sallah idan ta ɓaci da sauransu, duk wannan baka da matsala da shi?
To haka ne, amma nakan je irin gurare haka na ɗaukan karatu. Wani lokacin na je, wani lokacin ban je ba, amma dai komai na sallah na dai na yi ƙoƙarin ganin na gyaggyara.
Ka gyaggyara wannan matsalolin.
In sha Allahu komai dai ba ni da matsala akan wannan.
Banda wannan fa?
Banda wannan, to akwai yaron da na samu haka, na ɗauke shi irin yana aiki a wurin da nake aiki. Na ce masa ko zai na zuwa yana biya mun karatu. Sai ya ce to babu matsala. Sai na nemo dukkan abin da ake buƙata.
Yaro ne haka, shi ya yi karatun?
Ya yi karatu. Zai irin kamar shekara 17 ko 18. To ya iya na boko, ya iya na allo ma. To na samo littafi da biro, na ce nan ɓangaren yana koya musu abubuwa, nan kuma ɓangaren karatun yana koya musu abubuwa. To haka mu ci gaba da yin shi. To amma fa wani lokacin sai in ji kawai gaba ɗaya ina jin haushin karatun ma, ban son yi.
Shi yaron da yake koya maka?
Shi yaron kawai yanzu gaba ɗaya ban son in gan shi ma. Duk da ni na gayyace shi kuma biyan sa ma nake. Amma kawai lokacin ya zo ya ce ai karatu, yanzu kawai ba na son na yi.
Sai ka ce mashi me?
Kawai in ce masa kawai ya je, yau ba zan yi karatu ba.
To, ko wa'incan mutanen ɓoyen ne duk suke haddasa maka wannan matsalolin?
Ni dai abin da na fahimta kamar da su ɗin. Na tabbatar da cewar a yanzu ban rasa wani abu a cikin karan kaina ba. Akwai abin da yake damuna har yanzu.
Sai ka ce mai ba za ka yi karatun ba.
Sai in ce mai ba zan yi ba, ya tafi. Don kafin ma shi akwai wani aboki na ma da irin ya ce zai na taimaka yana biya mini. Shi ma a maimakon matan ɗin da nake zuwa ɗaukan karatun, ya ce shi ma zai na biya min. To haka in ya zo wani lokacin shi ma zai ta fama da ni in tashi in sai in ce ni ba zan yi ba.
Wani lokacin kuma sai ka yarda ku yi.
Wani lokacin za a ɗan yi, amma ba wai da yawa ba. Za dai a samu ɗan wasu abubuwan da ya karanta ya tafi.
Kuma duk da wannan yanayin zama, tunda ba a gaban iyayenka ba ne su, idan ka je, tunda ai kana zuwa ka je ka gaishe da iyayen naka.
Ina zuwa mana.
Ba su ƙara tambayar ka ko su bibiya su ce to akwai wata matsala, duk da dai su a wannan lokacin ba su ɗauki abin a matsayin wata matsala da za su bibiya ba?
Gaskiya ba mu taɓa yin wannan maganar su. Hasali ma ni ba su taɓa, sai dai kawai ɗan abin da za mu tattauna da su amma a nan a waya. Amma in na je ra'ayi ana gani ga su, zan tafi da yunƙurin in dai abu ya dame ni na gaya musu. To amma fa ina zuwa kamar an shafe wannan magana, sai in nemi duk maganganun ma in rasa su.
Ka rasa su.
Eh, amma in na dawo inda nake kuma duk sai in ga sun daddawo cikin kaina. Amma in na je ba na iya faɗan komai. Su ma kuma ba za su iya tunkara na ba su yi min wani faɗa ko su binciken mene yake faruwa ba, duk ba sa wannan. Sai dai abin da na fahimta, idan na dawo wurin aikina sai in ji kuma wasu maganganu daga baya suna
Wanda ya kamata a ce ka gaya musu.
Suna yi, su suke yi, amma kuma su ba za su iya tunkara na su gaya min ba, sai dai in ji a haka kunnuwan mutane. Sun ce to me yasa ba za su tunkare ni su gaya
Game da a kanka suke magana maganganun?
A kaina da kuma yanayin rayuwata yanzu ba na irin magana kamar ta son ko ma yin aure ko kuma in nuna musu.
Ok, su suke magana a bayan fage.
Su suke magana, ni ba ni suke samu su gaya wa.
Cewar yanzu ko maganan aure ma baka yi da sauransu.
Saboda idan sun mun sun san ɓacin rai ne zai biyo baya.
Me yasa?
Ni kaina ban san me yasa raina yake ɓaci ba.
To kai har yanzu baka son mata?
Har yanzu ba na jin komai a
Kuma ba maganar kai ka ce wai ka ga wata, kai baka taɓa ganin wata kaji kana so ba.
Dan ni wallahi ban taɓa zuwa wajen wata yarinya ba in ce wai, kuma za ka ga wasu ai samarin, za ka ga ai matan sun ce suna son su. To ni abin da na fahimta ma ai ba su ga fuskan da za ma su ce suna so.
Kai ba ma ka sakin masa fuska.
Babu wannan gaskiya. Ba na kawo komai, in ma su suna kawo ni ban kawo komai ba.
To kai ko yanzu kaddara a zuciyarka kai kana kawo, kai haka zaka zauna ba aure misali?
Abin da yana damuna sosai ma kuwa lokacin a wani ɓangaren damuna yake sosai, har ma na zauna har na yi kuka sosai.
Kai kaɗai.
Saboda a rayuwa ta ni abin da na sani a yanzu ne nake jijjin wannan, amma a baya ban jin haka. A yanzu hakan na damuna, don maganar da muke da kai, yaran ƙanina wajen yaran sai biyar fa.
Ƙaninka?
Ƙanina kenan wanda yake bi na. To hakan yau lokacin.
Shi ma ɗayan mai bin ƙanin naka ya aure?
Ba su yi ba su kuma ba mu ba ga alamun ko suna neman ba ko ba sa yi. To amma ni hakan wani lokacin na zauna ni kaɗai yana damuna haka.
Haka.
San lokacin in ga har ina yin hawaye. Shin yaushe ne ni za a ce yau na gani na yi aure? A yanzu fa kenan nake irin wa'ina.
Amma a da baka wannan tunanin.
Amma sai wani abin da yake ƙara damuna, zan ga wasu irin abokan an zauna ana hira, tunda yanzu ina ɗan iya zama a ɗan hira irin ta macen da ni a maimakon da kenan. Da ba na iya yadda ma kai in kai ma ƙarshe ma faɗa za mu yi da kai. To yanzu ina iya zama a yi irin hira da ni da ta shafi mata. Amma fa ba zan iya tunkara mace ba in je wurin ta ko
Ka ce kana so. To kai ba a ɗan ganin ka a ce ana son?
Ni da na gaya maka babu fuskan ma ai, saboda ba na ba su fuskan da har za su iya ganin hakan. Da akwai abin da sai ka ga fuska za ka iya aiwatar da shi. To babu, ni kawai tsakanin da su kawai a gaisa ne.
Kawai kuma kai girki ne, ka iya girki.
To amma baka sani matsala abinci tana damuna a rayuwa.
Matsala abincin kuma?
Wallahi tana
To me ke damun ka a ciki tun da dai ka iya girkin?
Saboda sakamakon ai kaga na canza gurin zamana. Yanzu ina rayuwa ne wurin da nake aiki ne. To su wurin da nake aiki duk da dai ba mu zo na a labarin ba.
Eh, amma dai mu bar shi tukuna sai mun zo din. Ai muna wancan gida.
Kawai dai matsala abinci yanzu tana damuna.
Eh, to kaga watakila sai ka fara tunanin
Sai dai daga wani ɓangaren abin hakan na damuna a ƙasan zuciyata. Ina ta in na ga irin an gayyace ni ɗaurin aure na je kuma yanke ta sha'awa.
Kana zuwa ɗaurin aure?
Ina zuwa.
Yanke ta sha'awar ni yaushe ne zan yi haka. Shin ma wai ni zan yi kuwa aure, zan yi gida ne ni in zauna? Ina ta wannan Kuma yara suna matuƙar burge ni, in baka manta ba tun da ni ma abocin son yara ne.
Duk wannan tunane-tunanen. Tunda ka ce wannan ƙanwarka yadda har goya ta kake ka je a aike ka kasuwa ma ka je da ita a goye.
Ba ma ita kaɗai ba, duk wani ƙanina ba wanda bai mori bayana ba wajen dakon shi da wani renonsa.
Da goyo.
Da goyo da duk wani reno da ka sani na ɗa ba wanda ban yi ba, ba kuma wanda ban iya yin sa ba. Don haka ni renon ɗa ba zai bani wani wahala ba. Harkar cikin gida ba za ta bani wahala ba, tunda tun ina ƙarami na, in mutane ba su manta ba, mahaifina yake aiki na kasuwa in yi cefane da kaina. To ko nawa za ka ban zan iya sarrafa shi wajen amfanin cikin gida.
Ka san me da me za ka siyo.
Tun na san abin da ya kamata in siyo. Kuma tun da kaga na yi rayuwar yin duk wani abu da ka sani na abinci, ina siyo kaya da kaina.
Haka.
Dan in irin in na ɗau kuɗin aiki na, in ka ga na yo cefane, kai ka rantse ka ce gida ne zan.
Zan ce sai a ce amarya. Wataƙila mu ma nan za mu ce wata ran ka yi mana girkin nan ka kawo mana.
To Allah ya ansa ya sa hakan.
Kaga sai mu ji wannan meta da ake haɗawa tunda dai.
Da wallahi duniya zaune take zaune ni yo cefane dai ga ledodi, kai kuma abin ya zama a banza tunda ba gida ne da.
A'a, ba a banza ba ne tunda kana ci ma rayuwarka ai. To idan muka koma baya, ka ce wannan gida da kake zaune, ko in ce wannan shago da kake zaune, inda abokananka suka buƙaci cewar ya kamata ka kama shago duba da wancan yawo da kake a wancan wato guri inda za a iya cewa ka ma rasa guri da za ka je ka ɗan huta, tunda idan kai aikin kwana ba maganar fa ka je ka samu waje mai kyau ka kwanta, sai dai kai ta biye biye. Abokananka ka ce sun buƙaci ka je ka kama gida, ai ka kama ɗaki, kuma ka kama, ka ce kana yin girke-girkenka a ciki, wanda shine ma ya janyo wannan maganan girke-girke. A nan gurin ka ce akwai wata matsala da ta faru da kai, wata matsala ce?
To haka ne, amma mutane na so su sani a cikin wannan shagon da na karɓa sai da ta yi fi shekara 9 a cikinsa.
Eh, ka faɗa tun a baya shekarar ka 9.
To Eh, shekara.
Shekara 9. A nan ne ma ka ce ai kana ɗan zuwa ɗan ɗaukan karatu wasu lokuta.
Kwarai, ina zuwa irin ina aikin kwana ko kuma irin weekend haka na kan je na ɗau karatu. Na samu kuma daidai abin da na samu.
To.
To abin da yake faru shine a wannan shekara ta 9, dab da ƙarshen shekarar, to sai wani ibtila'i ya faru da ni.
To.
To sai ina zaune dan bayan wata sallah, ƙaramar sallah ne. Na je ni gida don tun da nake cikin garin da nake ban taɓa zuwa sallah ba gida sai a wannan shekara.
Shi a wannan shekarar.
To da na je ni gida na dawo, mahaifiyata ta yi min duk abin da take min kamar yadda ta saba.
A gida kai sallah?
A gida na yi. To ban fi irin kwana 4 ba dai duka na dawo.
Gaba ɗaya ka je kafin sallah ka yi idi, washe garin sallah kila kwana 2 ka dawo.
Kwarai kuwa, tun da a lokacin an ba mu hutu wajen sati ɗaya ne a wannan lokacin. To da na dawo irin ta haɗa mu komai da komai. To na zo da irin yaji, ina ta ɗokin yajin nan zan amfani da shi saboda yajin ya ji tafarnuwa ya ji magi. Sai nake ta ɗokinsa zan yi irin dafa taliya haka. Da ina sha'awar da manja kuma ina sha'awar dafa duka. Sai na ce bari in fara yin dafa duka.
Da me da me kamar mahaifiyar taka ta baka ka dawo da shi su a wannan lokaci?
Ta saba ne duk lokacin na je ina son yaji, sai kuma akwai wani abun da take min da irin ƙuli-ƙuli a daka shi a soya shi.
Kuli-kuli.
Eh, a sa masa irin ƙananan kifi irin karafish ɗin. To ana yi min wannan.
To.
Sai kuma ana yi min fura da nono in taho da shi ina in rabawa ma abokanai da ƴan uwa haka da
Tunda ka ce wajen Fulani ne.
Kwarai kuwa. Da kuma in siyo irin wani abun na alkaki da bakila duk na rabawa mutane.
Raba kamar a matsayin tsaraba.
Dan ni ba ma cin su nake, furan ma ban cika sha ba. Kawai dai wannan abun na ƙuli-ƙuli shi na fi amfani da shi. To ta yi min yaji da duk sauran abubuwa ga shi nan na tsaraba. To da na zo da shi washe gari nake cewa bari in je ni akwai masallaci a bakin titi zan siyo irin ƙananan kifin nan. Zan yi irin dafadukan taliya. To sai na tashi tun da na san ba aiki zan ba, na ɗan yi bacci tun da gajiya.
Aikin dare ka yi ko aikin rana?
Hutu ne in baka
Ko hutu ake ka ce, haka ne, haka ne, tunda ka je gida ka dawo.
Eh, washe gari ne za mu koma wurin aiki. To amma ranar Lahadi ne na dawo.
To.
To wayewar ranar Asabar wayewar Lahadi ne na dawo hakan ta faru. To a ranar da na dawo ɗin tun na zo da wuri na manta na yi wanki na tun daga gida. Amma ban guga ba.
To.
Wannan kayan sallah kenan da na zo sai na jibe su a irin kujera haka. To da safe sai na tashi na ɗan yi bacci na, Misalin wajen 10:30 sai na tashi.
Na safe.
Na safe. Sai na ce bari in je bari in siyo in zo in karya. Sai na je na shiga banɗaki, akwai wani da ya bani aron banɗakin su tunda wannan shagon ba yi da banɗaki.
Ba banɗaki a ciki.
To amma tsakanin banɗakin da shagon ɗan rata. To nake zuwa can na yi wanka na dawo, da akwai toilet ma a wurin. To sai na je na fita, sai na je na yi wanka a can. Na dawo. Ni dai na san a tsawon rayuwata a wannan anguwar ina zaune da kowa da kowa lafiya. In ban manta ba, ko in ce na manta wani abu guda ɗaya. Na canza wannan kamfanin.
Wannan kamfani da kake aiki na tabarma.
Na canza wannan kamfani na tabarma sakamakon kamfanin ne ya ɗan samu irin kamar karaya arziki haka, duk ya lalace.
Sai ka canja.
Sai aka yi mun wani kamfani na canza shi kuma wannan pipe ake.
To sai irin pipe suke yi a kamfanin.
Eh, shi suke yi. To sai na koma can. Ina wannan kamfanin shi ma shekara 2 ne a ciki. To a cikin shekara ta biyun wannan matsalar ta faru da ni. To a nan bana aikin kwana, aikin rana ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Aikin rana ne. Kuma ƙarfe 7 ma a kamfani take wa mutum.
Ƙarfe 7 na safe.
Dan 6:30 na fita daga cikin ɗakin da nake. Tunda bakwai saura kwata mota za ta zo, to ka ban ka haura wannan time ɗin sai dai ka biya kuɗin abin hawa.
Ka je.
Eh, to ni kuma tunda kuɗi ba wani na kirki ba ne ba, bana barin in ma yi latti. Duk abin da na san zan haɗa da shi na haɗa shi tun dare. Da safe kafin je masallaci na yi ready ɗin duk abin da zan amfani da shi. Ina fitowa daga sallah asuba sai na karya kawai, bana tafiya da abinci kamfani. To sai na dawo. Kaga wannan weekend ce ranar Lahadi babu aiki tunda permanent morning nake. An san Lahadi ce bana aiki. To na fita na je na yi wanka a banɗakin nan na fito. Ina fitowa na zo na shiga cikin ɗaki. To ɗakin da nake bayan ɗakin akwai wani fili haka kamar irin tsohuwar maƙabarta ne wurin. To akwai fili sai aka mai da shi na tun da maƙabartar ta daɗe. To ina shiga ɗakin tunda ni na san ban da matsala da kowa. Kawai na zo na buɗe ɗaki, ashe sai daga baya nake fahimtar akwai mutane suna kallo na a wannan cikin filin, akwai wata bishiya a gurin. Ashe suna tsatsaye a gurin. To already tunda na san ban da matsala da kowa ban kawo komai a raina ba.
Kai da ka zo ka ga mutanen?
Ban gansu ba, sai daga baya sai ne na tuna ma ashe na hangi mutane gaskiya. Sai na shiga ɗaki na, ina shiga ban zauna ba ma. Kawai irin na ɗau kamar ƙaramin tawul ina goge ruwan wankan nan, sai na ga kawai an buɗe labule an shigo min ɗaki. Tunda akwai net a ƙofan ban rufe shi ba, kawai na dai bar shi a buɗe. Sai na ga an shigo min ɗaki. An buɗe ma aka ɗan bani tsoro tunda na ba ƙofan baya ne haka.
Ko ka waiga ne ka ga mutane?
Yawwa, eh, na ga mutane a tsaye a kaina su su biyu. Sun ce, "Ah, lafiya?" Sai ɗaya yake ce mini, "Ina ne ɗakin nan?" Sai na ce masa gani. Ya ce, "Stupid, muna magana ina ne mai ɗakin, ai shi wanda yake zama a ɗakin." Na ce, "Kamar ya? To ai ni ne mai ɗaki na ne nan." Sai ce, "Ba kai ne ba, mai ainihin ɗakin muke tambaya." Sai da muka yi haka da su su uku.
Ya ce maka?
Ya ce mini su mai ɗakin da yake zama. Na ce ɗaki na ne kuma nawa ne. Sai dai ɗaya ya kalli ɗaya suka yi wani turanci ban fahimci me suke nufi ba. Sai ɗaya ya dafa kafaɗa ta ya ce, "To sorry abokina, ka bari an yi mana wani kwatance ne, amma ka zo mu je, idan muka je mu za mu ɗan maka wasu tambayoyi sai mu dawo." To sai a nan na tuna a rediyo Ba su gaya min ba.
Sun gaya maka su waye?
Kawai sai na tuna da ai kawai a na fahimci waɗannan mutanen ma'aikata ne.
Kamar jami'an tsaro.
Eh, ba uniform ne a jikinsu ba, amma dai kawai dai na yi tunani na ga ai ma'aikata ne. Sai to ni me ya haɗa ni da ma'aikata? Kawai ban ni ji komai a raina ba a lokacin. Suka ce mana ka zo mu je, za mu je mu dawo. Ni ce ina? Suka ce kar ka damu, yanzu za mu je mu dawo. Sai na tuna an ce to ai in kai gardama wa in ma'aikaci ne to shi ma wannan matsayin laifi ne. To tunda ni na san ban da matsala da kowa, me zan ja wani in ɓata lokaci? Sai na ajiye wannan tawul. Na ɗan sa canjina a cikin aljihuna, tirikwata ne ma a jikina a lokacin.
Tunda ka ce kai ma'abocin tirikwata.
Ƙwarai da gaske. Sai na fito sai na kulle ɗaki. Lokacin ban manta ba a kamfani wayata ta samu matsala, babbar waya ta kenan. Wa ranar sai wani abokin aikina yana ɗan gyare-gyaren waya sai ce zai tafi da ita tun da ƙarshen sati ne, ranar Monday sai ya taho min da ita. Sai na bashi, sai in ce to yanzu ya za a yi tunda ka san ni ma abocin jin rediyo ne. Ya ce bari in baka wannan, sa layin a ciki da memorin ka, ranar Monday in na kawo sai in baka. Sai ya bani, sai na sa layi na da memory na. To wayan ma sai ka ɗaure ta da irin kyauro ɗin nan. Ba ta ma rufuwa. Na ce amma tun da dai kwana 2 ne kawai shi kenan zan tafi da ita.
Na tafi da ita, to na je ma ta ƙi kunnuwa ba. Sai na ajiye ta, amma washe gari na kunna ta, ta kunna. Sun ɗauki wannan waya na sa a aljihu na da 'yan canjina na da zan yi wannan sayayya a bakin titi. Sai na kulle ɗaki, sai muka taho. Ina fitowa da ke ɗakin a bayansa layi ne haka. Sai na ga an taho da mashin irin a daidaita sahu. Sai aka ce min to shiga. Sai na ga an sa ni a tsakiya. In ta to me ke faruwa a raina, amma ban yi wa kowa.
Baka tambaye su ba.
Ban tambaye su ba. Kawai muka tafi, na ga an hau titi directly, sai na ga an doshi police station.